Wa danginsa da ‘'yan uwansa da masoyansa dangana da haƙuri, Allah ya ba su ladan haƙuri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت، وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wama zalamahum Allah walakin anfusahum yazlimun. Allah ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, misal, wama zalamahum Allah, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suke zalunta. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana cewa waɗanda suka kafirta dukiyoyinsu ba za su yi musu amfani ba. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum shay'a min Allah shay'a. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗanda suka kafirta dukiyoyinsu da ‘'ya'yansu ba za su amfana musu komai a wurin Allah ba. Idan Ubangiji ya ƙara yi maka bayani akan cewa dukiyoyinsu ba za su amfane su ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan misalin na abin da suke kashewa, dukiyoyin da suke kashewa, musamman abin da ake gani suna aikatawa na ayyukan alkhairi da dukiyoyinsu. To yaya ba za su amfane su ba tare da cewa aikin alkhairi suka yi? To shine Allah subhanahu wata'ala ya kawar da wannan shubhar ta jin cewa kafirai sun yi aikin alheri da dukiyarsu kuma an ce ba za ta amfane su ba. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa eh, ba za ta amfane su ba, tunda kuwa ba dan Allah suka yi ba. Allah ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, misalin abin da kafirai suke kashewa na kuɗaɗe, suke bayarwa sadaka, ko kuma kuɗaɗen da suke kashewa don su toshe hanyar Allah, don su hana musulunci gudu ko don su lalata al'ummar musulmi, ko abin da suke kashewa domin su ji daɗin rayuwa, su more rayuwa, ko abin da suke kashewa na dukiyarsu don su samu, don su yi suna ko su samu shahara ko su samu goyon baya. Abin da duk suke kashewa da irin waɗannan manufofi suna aikin banza ne, domin abin da suke tsammani na sakamako, idan har akwai wannan tsammanin ma a tare da su, to a gurin Allah babu shi. Abin da suke kashewa, idan suna kashewa ne domin su cutar da musulunci, suna kashe dukiyarsu domin su gurɓata wa al'ummar musulmi tarbiyya, domin su lalata zamantakewa tsakanin musulmi, suna kashe dukiyarsu domin su haddasa fitintunu a cikin musulmi, ko domin su cutar da musulmi, su karkashe musulmi, duk abin nan da suke yi don su ga musulunci ya ja da baya, to Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za su yi nasara a ciki ba, ba za su taɓa cin nasara a ciki ba, sai dai ya zama musu nadama gobe kiyama. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ce waɗanda suka kafirta suna kashe dukiyoyinsu domin su toshe hanyar Allah, domin su hana mutane bin hanyar Allah. Allah ce fasa yunfiquna to za su kashe kuɗin nasu. Thumma takunu alaihim hasra, sannan wannan dukiyar da suka kashe ta dawo ta zamo musu nadama, thumma yughlabun, da ƙarshe kuma ayi galaba a kansu. Domin Allah subhanahu wataala ya rubuta wa kansa, kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta wa kansa galaba shi da manzanninsa. Saboda haka ƙarshe Allah zai tattara su ranar gobe kiyama zuwa wutar jahannama. To Allah ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, misalin abin da suke kashewa na dukiya a wannan rayuwar duniyar, kamathali rihin, kamar misalin wata iska ce, fiha sirrun, a cikinta akwai wato sanyi mai tsanani, wato iska ce mai ƙarfin gaske, tana kaɗawa da ƙarfin gaske, sannan kuma tana ɗauke da tsananin sanyi, sannan kuma ga ƙara. Wannan shine asir, wato iska ce mai tsananin mai ƙarfin gaske, tana ƙara saboda kaɗawar da take yi da ƙarfi, sannan kuma ga tsananin sanyi. Asabat harsa qaumin, wadda ta aukawa wato shukar wasu mutane waɗanda suka cancanci Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu azaba, wanda suka cancanci kamun Ubangiji, sun yi wa Allah laifi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shirya musu azaba. Saboda haka sun gama wahala, sun yi shuka, shuka ta yi kyau, ta yi yabanya, sai Allah ya kawo wannan iskar mai ƙarfi wacce take ɗauke da tsananin sanyi, sannan kuma ga ƙara, sai ta auka ma wannan dukiyar da suka, wannan shukar da suka shuka. Ubangiji ce fa ahlakathu zalamu anfusahum, waɗanda suka zalunci kawunansu, wato sun yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi musu ukuba a dalilinsa. Sun saba wa Allah ko ta hanyar kafirci ko ta hanyar saban Allah. Mafi girman abin da za su yi na zalunci shine shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Waɗannan mutane sun aikata abin da yake zalunci ne mai girma, sai Allah subhanahu wataala ya aiko da wannan guguwar mai tsanani wacce take ɗauke da sanyi mai tsanani. Wato Allah subhanahu wataala ya sanya sanyi yakan iya samu, amma ya tsaya wuri guda idan babu iska, amma idan iska tana kaɗa da shi to za ta yaɗa shi ko ina da ina. Saboda haka wannan iska da ke ɗauke da wannan sanyin mai tsanani ta zo ta samu wannan shuka, fa ahlakathu, ta lalata wannan shukar, ta wayi gari ta bushe ƙayau, ba za ta amfani kowa ba. Bayan da sun sa ran cewa za su girbi wani abu na amfaninta, sun sa ran za su samu alheranta, in ƙanƙanin lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala ya lalata ta, ba don komai saboda saɓon Allah, saboda sun saɓa wa Allah, sun fusata Ubangiji subhanahu wata'ala, sun aikata ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya hana su. Wannan yasa Ubangiji ya lalata musu abin da suke fatan su samu alherinsa, shine wannan shuka da suka yi, wanda Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ce barna ta bayyana fil barri wal bahr, akan tudu da cikin ruwa, bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane suka tsoruta, wato saboda abin da mutane suka aikata na laifuffuka. Allah subhanahu wata'ala ya kawo barna, lalacewar rayuwa a doron ƙasa ko ma a cikin ruwa. Ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan Allah ya dandana musu kudar su saboda sashin wani da watakila ko sa sake lissafi su dawo ga Allah subhanahu wata'ala. To haka duk abin da yake samun bayi na musibu kala-kala, na bala'i iri-iri, to wannan yana komawa ne zuwa ga laifuffukansu, zuwa ga wani wato wani sashi na laifinsu. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abinda duk ya same ku na musiba saboda abinda kuka aikata ne da hannayenku. Allah yana yin rangwame ma akan abubuwa da yawa. Shi yasa ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu, sashin abinda suka aikata. Fa'alam anna ma yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim. Ka sani Allah yana son ya kama su, ya auka musu da wani sashin zunubinsu. Wato da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama mutane da zunubansu gabaki ɗaya, to da ba wanda za a bari a doron ƙasa, ba wanda zai ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana afuwa akan da dama daga cikin laifukanmu. Abubuwan da muke na saba wa Allah subhanahu wata'ala sun yawaita. Da muka duba rayuwarmu a yau za mu ga cewa babu wani abin da da aka yi a baya Allah ya halaka al'umma, ya halaka wata al'umma saboda shi, face ana yin shi a yau. Babu wani saɓan Allah, bautar wani Allah, shirka da Allah tana neman ta zama ado ma, har ma yanzu ba a ɗaukan shirka da Allah wani abu. Ta zama kamar wani abin ado, ana taƙama da ita. Kiran wani Allah da bashi sifofin Allah Wannan ya zama wani abu ne da mutane har kamar ma sun saba jinsa cikin al'umma ta musulmi. Ba a maganar cutar wasu bayan Allah, tauye haƙƙin mutane, ba a maganar aikata wasu ayyuka irin na kafiran farko da Allah subhanahu wataala ya halaka al'umma kamar mutanen Annabi Lut alaihi salam. Duk waɗannan abubuwa suna nan sun yi kaka gida a cikin al'umma, kuma suna samun kariya daga wasu manya, ba ma wato ana yin su tare da rashin sanin wasu, a'a, manyan su suke ma kare wasu abubuwan. To ta yaya ne Ubangiji subhanahu wataala ba zai kama al'umma da irin wani laifin ba? Sai ana magana mutum ya ga cewa a to ai dalilin shigar mu kaza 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 saboda rashin shugabanni na ƙwarai, ai su kansu a jarrabe mu da rashin shugabanni na ƙwarai din, ai ta ma ukubar ce. Ukubar ce Allah ya kawo maka azzalumai za su ci gaba da gana maka, wato za su ci gaba da gasa maka aya a hannu. Ita ma ukubar ce. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Saboda haka ba a ce ba azzalimai ba ne, a'a, ana zaluncin, ana cutar. To amma me ya jawo Allah yake ta jarraba mu da irin waɗannan azzalumai? Ko da rana ɗaya ba za mu samu waɗanda za mu sarara a ƙarƙashin mulkin su ba, saboda abin da muka yi wa Allah ne. Saboda haka ya jarrabe mu da waɗannan abubuwan da muke kuka da su. Saboda haka kamar yadda magabata suke cewa shugabanninku wato ayyukanku ne Ubangiji subhanahu wataala yake suranta muku su a cikin shugabanninku. Innama hiya a'malukum, ayyukanku ne. Saboda haka duk wani abin da ka gani na rashin gaskiya da rashin adalci, sakamakon ayyukanmu ne da muke yi, shine Allah ya sa ya jarrabe mu da irin wannan. To Allah subhanahu wataala a nan yana gaya mana cewa waɗannan mutane Allah ya halaka wannan gonar tasu saboda me? Saboda zaluncin da suka yi, rashin gaskiya, saɓawa Allah, kafirci, saɓan Allah. Sai asabat hartha qaumin zalamu anfusahum. To a nan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa kafirai idan suka kashe dukiyarsu, suka kashe maɗuɗiyar dukiya wajen yin ayyukan taimako, wajen aikin raya ƙasa, su gina ganuwoyi, su gina manya-manyan gine-gine domin taimakawa, su gina gadoji, su gina dam-dam na ruwa, su gina asibitoci, su gina makarantu, su shimfiɗa kwalta, su taimakawa marayu, su biya kuɗaɗen makaranta na waɗanda ba za su iya biya ba, su ɗauki nauyin wasu. Duk waɗannan ayyukan da za su yi da taimakawa masu rauni, da taimakawa marayu, da taimakawa mabukata, waɗanda wani zai iya ganin cewa za su samu wani maɗuɗuwar lada a gurin Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan idan suka zo lahira za su ga cewa aikin da suka yi, kafircin da suke ciki duk ya rusa shi. Abinda suka rayu a cikinsa na kafircewa Allah da manzansa, da kafircewa gaskiyar da ta zo musu, ya rusa dukkan waɗannan ayyukan da suka yi a nan duniya. Kamar mutumin da ya yi shuka, yake sa tsammanin shukan nan idan ta yi kyau zai samu amfaninta, zai samu abincin da zai ci, zai samu wanda zai aje, zai samu wanda zai kai kasuwa. Ya riga ya sa rai, ya ƙudiri haka. Kawai sai ya wayi gari wata iska ta taso ta guguwa ta ƙona masa wannan shukar ƙurmus. Babu abin da zai yi masa saura sai nadama, sai nadama da cizon yatsa. Abin da ya hana su su amfana da abin da suka yi kyawawa a nan duniya shine kafircinsu da shirkar da suka yi wa Allah da ƙaryata annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi. Ba abin da ya hana a karɓi ciyarwar da suka yi da abin da suka bayar, suka fitar, suka bayar sadaka, abin da Allah ya sa Allah ya hana a karɓa shine sun kafircewa Allah da manzansa. Idan ya zanto musulmi wanda ya imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da ranar lahira, idan ya ba da sadaka sannan ya bi sadakan nan da gori ko cutarwa, Allah ce zai lalata sadakar.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Idan ya zanto mumini ne, amma in ya bayar da sadaka sannan ya biyo bayanta da gori ko ya cutar da wanda ya bawa sadakar, aikinsa ya rushe. Ina kuma ga kafiri wanda shi baya da imani ma tare da shi? Shi yasa Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwan alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ce wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Sai Allah ya misalin aikin waɗannan muminan da suka yi, wato suka cutar da wanda suka ba wa sadaka ko suka yi gori, sai Allah ya kwatanta ɓacewar aikin suka kamar ɓacewar wanda zai ba da dukiyarsa sai dan riya, sannan kuma bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Kaga wannan shine kafiri wanda zai ba da dukiyarsa dan a buga a jarida a ce ya bayar, ko a yi taro a ƙaddamar da irin abin da ya bayar, shi kuma ya farin ciki da wannan. Yayi dan yayi suna, yayi dan a ci gaba da kiransa ana yaba masa akan abin da yayi. Shine kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai imani da Allah da ranar lahira ba. Ce misalin sa kamar misalin wani wato dutse ne wanda yake alaihi turabun, wato wani kamfan dutse ne wanda yake akwai turbaya a kansa, fa asabahu wabilun, sai ruwa mamako ya sauka a kansa, fatarakahu saldan, ya share ƙasar da take kai, ya bar shi faƙo, babu komai a kansa. To haka wannan riyar da kafircin yake wa dukiyar da suka ciyar. Idan suka ciyar da dukiyarsu dan riya, to sai zanto wannan riya din gaba ɗaya ta share ladan wannan duki, wannan abin da suka yi na ciyarwar. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, za su iya samun ladan wani abu daga cikin abin da suka tsoruta suka aikata ba. Allah ba ya shiryar da mutanen da suke kafirai. Saboda haka duk wanda babu imani da Allah da ranar lahira a cikin zuciyarsa, ko me zai kashe, ya kashe a banza, ba zai amfana da shi ba. Ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu gabaci aikin da suka aikata sannan mu sanya shi haba'an, iska a bar ɗaiɗaitawa. To kaga nan tashbihi ne Ubangiji subhanahu wataala, kwatance ne Ubangiji a wannan ayar. Ce masalu ma yunfiquna, kwatancen abin da suke bayarwa. Ma ɗin nan tana iya zama masdariya ce, tana iya zama mausula ce, bi ma'ana masalu infaqihim ce masdariya ce, ko mu ce masalul ladhi yunfiquna. Abin da suke kashewa suna bayarwa, Ubangiji ya kwatanta shi da iska. A nan za mu kula cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wannan abin da suke bayarwa suke kashewa a zahirinsa abu ne mai kyau, a zo a gina asibiti domin mutane su samu magani, a taimakawa mata masu haihuwa, masu yoyon fitsari, a taimakawa marayu, a gina makaranta, a yi titi, a yi waye, a yi waye. A zahirinsa abu ne mai kyau, amma a cikinsa yana ƙunshe da wani abu wanda zai lalata shi. A zahirinsa ba matsala, domin an gina asibiti, domin an yi makaranta, an yi kaza, an yi kaza, wannan abu ne mai kyau. Kamar yadda ka san iskar da take kaɗawa abu ne mai kyau, iska ta kaɗa ka samu abin da za ka shaƙa, ka samu abin da za ka wato yi amfani, wato zai amfane ka wajen lafiyarka da sauransu. To amma a cikinsa akwai abin da yake ce fiha sirrun. A cikin iskar, ita iskar a karan kanta ba ta da matsala, amma a cikinta akwai sirrun, akwai albar, akwai tsananin sanyi, wanda tsananin sanyin nan duk abin da ya bi ta kansa to zai lalata shi. Saboda haka kaga ashe a zatin ciyarwar ita kanta ba ita ce matsala ba, a ƙudurin da yake cikin zuciyarsu na yi ba don Allah ba, ƙudurin da yake cikin zuciyarsu na neman suna, ƙudurin da yake cikin zuciyarsu na ainihin a yabe su, a yayata lamarinsu, wannan abin shi ne ya shiga cikin aikin nasu ya lalata shi.
Kamar yadda ita ma wannan iskar abin da ya shiga cikinta ya lalata ta shine wannan tsananin sanyin. To kaga wannan dan a nuna maka cewa ba zahirin abin zaka kalla ba, ka kalli gayarsa, hadafinsa, manufar yinsa, wanda wannan kuma shi ne yake hukunta dukkan wani aikin da Allah yake karɓa. Allah yana karɓar aikin da aka yi dan shi. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne kawai daga masu taƙawa, waɗanda suke aikinsa dan Allah, suke bayarwa saboda shi. Amma waɗanda za su bayar ba dan Allah ba, to komai kyan abin a gurin Allah ba zai zama karɓaɓɓe da zai ba su lada a kansa ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minina, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da Abdullahi ibn Jud'an. Abdullahi ibn Jud'an wani mai kuɗi ne da aka yi a jahiliya, mawadaci ne na gasken gaske. Saboda haka kuma ya kasance mutum ne mai ihsani, mai kyautatawa, yana yin abinci kaɓaki kaɓaki, ana rabawa mabukata da matafiya, duk waɗanda suka zo suka buƙata. Ce tukwanensa, girman tukwanen da ake girkewa a ƙofar gidansa ana dafa abinci, wanda yake tsaye zai ci abincin da yake cikinsu, wanda yake kan abin hawa saboda girmansu zai ci abincin da yake cikinsu. Saboda haka tukwane ne wato na gani a bari. Saboda haka a ciki za a dafa abinci kullum, a nemo mabukata a kirawo su a basu. Saboda haka ya hidimtawa talakawa sosai a lokacin jahiliya. Shine bayan zuwan musulunci Aisha radiyallahu ta'ala anha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa Ibn Jud'an kana fil jahiliyyati yasilu ar-rahim wa yut'imu al-masakin, fa hal dhalika nafi'uhu? Tace ya Rasulullah, Ibn Jud'an ya kasance a lokacin jahiliya mutum ne mai sada zumunci, sannan kuma yana ciyar da mabukata, wannan zai amfane shi? Annabi ya ce la, ba zai amfane shi ba. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Da dai bai taba cewa Allah ka gafarta min kuskure na ranar gobe kiyama, wato bai yadda da ranar alkiyama ba. Shine wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yadda da ranar abin nan ba. Sai dai abu ne wanda yake kawai a lokacin Larabawa suna alfahari da wannan, suna alfahari da taimako da girmama bako da taimakawa matafi, kamar yadda Hatimu Ta'i yake cewa yaransa auqid fa inna al-layla laylun qurru war-riha ya gulamu fiha sirru alla man yara aw alla yaraha man yamurru in ajlabta dayfan fa anta hurru. Yake gaya ma wani yaronsa cewa wannan daren dare ne mai sanyi, wato ana tsananin sanyi. Auqid ya gulamu farriha sirru, wato akwai iska mai tsananin ɗauke da tsananin sanyi tana kadawa. Saboda ka hura wuta, sukan hura wuta a gaban gidajensu saboda baƙi matafiya idan suka hango, to wannan wutar kamar kiraye ne, ana suna kiran baƙi ne cewa su zo ga inda za a karɓi baƙuncinsu, ga inda za a ba su abinci, za a ba su gurin kwana. Saboda haka a lokacin jahiliya duk mutumin da yake karyar baƙi yana taimakon su, to yakan sa da daddare a hura wuta a ƙofar gidansa. To shine yake gaya masa cewa auqid fa inna layla laylun qurru, wannan daren akwai sanyi, ci gaba da hura wuta. Warriha ya gulamu fiha sirru, wannan iskar da take kada iska ce mai tsananin sanyi, yayi amfani da wannan kalmar fiha sirrun da ta zo a cikin wannan ayat. Warriha ya gulamu fiha sirru, yake cewa alla an yaraha man yamurru, tayi wanda zai wuce ta gaban gida ya hango wannan ranar, ya hango wannan wutar. Ke cewa in ajlafta dhayfan fa anta hurru, in har ka samo mana bako, wato kai ta hura wuta har bako ya gani, to ka je da ka zama ɗa. Wato har ‘yanta bayansu suke yi da suke iya kawo musu baƙi. Ce ka je duk wanda ka samo mana baƙi suka zo gidanmu suka ci abinci, to ka je ka zama ɗa.
To saboda haka suna irin wannan alfahari da ciyar da mabukata. Saboda haka ba wai suna yi ne dan ranar lahirar samuwar sakamako ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Ba ranar da ya taba cewa Allah ya gafarta masa kurakuransa. To duk abin da kafiri zai yi na aikin alheri mai kyau a wannan duniya, to a iya nan za a biya shi. A nan duniya zai gama karɓar sakamakonsa, a lahira ba shi da komai, ba shi da wani rabo. Ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a lahira. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yadhlimu mu'minan hasana. Allah ba zai zalunci mu'mini akan wani aiki mai kyau da zai yi ba ko ya yake, yu'ta biha fid dunya wa yujza biha fil akhirah. Idan yayi aiki mai kyau a nan duniya, Allah zai ba sa sakamakon sa a nan duniya kuma zai ba shi a lahira. Ayyukan da za ka yi mai masu kyau a nan, Ubangiji zai sakanka maka a dalilinsu, ya maka abin da za ka ji daɗi sakamakon aikinka masu kyau, sannan a lahira kuma ya ƙara biyanka. Wa ammal kafiru, amma kafiri idan ya yi kyawawan ayyuka, fa yut'amu bi hasanati ma amila biha lillah. Aikin da yayi mai kyau dan Allah, ayyukan da yayi mai kyau dan Allah, to sai a ciyar da shi a nan duniya. Sai Allah ya buɗa masa a arzikinsa, yalwata masa a kasuwancinsa, ƙara ba shi ɗaukaka da suna. Wannan biyansa ake yi na ayyukan da ya yi, ce gashi ya yi don Allah, ya yi ikhlasi. Kun san kafiri ma yana yin ikhlasi ko? Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina. Kafiri ma yana yin ikhlasi. To amma kuma kafiri ne. Ya ce Allah uku ne, ko ya ce shi bai yarda da ranar lahira ba, ko yana ayyuka na kafirci. Saka ko da ya ce dan Allah yayi, ba ta yi ikhlasi, to sai a bashi ladansa iya a nan duniya. Hatta idza afda ila al-akhirati, sai ran da ya tafi lahira, alkiyama ta tashi, lam yakul lahu hasanatun tujza biha. Tujza yujza biha. Sai ya zanto a lahira ba shi da wani aiki mai kyau da za a yi masa sakamako a kansa. Ya gama cinye ladansa a nan duniya. Wannan idan ya yi dan Allah, to za a biya shi a nan abin da ya yi dan Allah, ya yi ikhlasi. Amma abin da ya yi na shirka, ya haɗa Allah da wani, to wannan ba ya shi da wani amfani a gurinsa duniya da lahira. Duk abin da zai yi shirka a cikinsa, to wannan ba shi da amfani a gurin, ba zai amfane shi ba la duniyarsa wala lahirarsa. Allah yake cewa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan ayyukan su duka sun rushe a duniya da lahira. Wa ma lahum min nasiri. Saboda haka kafiri aikinsa iri biyu ne, akwai wanda zai yi dan Allah, akwai kuma wanda zai yi shirka a ciki. Wanda zai yi dan Allah zai samu moriyarsa a nan, a lahira kuma ba shi da wani rabo. Wanda kuma ya yi shirka, to wannan ba shi da wani amfani a gare shi duniya da lahira. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana azurta kafiri kamar da ake azurta dabba. Ana ba wa dabba abincinta ta ci, to haka nan kafiri shi ma Allah yana azurta shi. Domin arzikin da Allah zai ba wa kowa da kowa, wannan min muqtadayatir rububiyya. Abinda rububiyarsa take hukuntawa ne. To ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba ko wani abu mai tafiya a bayan ƙasa, mutum ko dabba, illa ala Allah rizquha, face arzikinta, abincinta da shanta yana wurin Allah. To yadda Allah yake azurta dabbobi, duk da ba wani abu aka kallafa musu na ibada ba, ba a dora musu sallah ba, azumi, zakka, a'a. To Allah ya yi su haka nan a matsayin su dabba, Allah ya ciyar da su, ya shayar da su. To haka yake ciyar da kafiri, ya shayar da kafiri bi muqtada rububiyyatihi. Wani arziki ne al'am, ar-rizqul am, bi ghadd an-nazari an kaunihi halalan ko haraman, ba tare da duban halal ne ko haram ba. Kafiri zai iya cin mushe, zai iya cin alhanzir, zai iya cin duk, arziki ne Ubangiji ya bashi. Wannan arziki ne na gaba ɗaya, na gama gari, ba shi ne arzikin da Allah subhanahu wataala ya kira rizqan hasana ba, arziki mai kyau. Ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ma razaqnakum ana nufin na halal. Amma arziki wanda yake wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha, wannan arrizqul am ne. A cikin sa akwai mai kyau, akwai mara kyau, amma duk dai daga Allah yake. To irin wannan yana samuwa ga kafiri, Yana samuwa ga wanda yake ga mumini da wanda yake kafiri, da mutumin kirki da mutumin banza, duk zai samu wannan. Saboda wannan asalinsa, asalin wannan arzikin min lawazimi rububiyyati, shine wanda ake rubuta wa mutum lokacin da aka yake cikin mahaifiyarsa, ce wa yaktubu rizqahu, ya rubuta arzikinsa. Arzikinsa shine abin da zai samu a nan duniya, ba tare da la'akari da mai kyau ne ko mara kyau ba. Zai iya tashi a nan duniya ya tara arziki, amma duk na haram ne, ba mai kyau ba, amma dai sunan shi shi ma arziki. Allah subhanahu wata'ala yana amma ya ba wa wanda ya kyautata, ya hana wanda ya sabawa. Wannan rizqul khas ne, wannan rizqi arziki ne na musamman, a ce an baka wannan an hana wannan. Akwai arrizqul am, shi ma Allah yana rabawa, kullun numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahzura. Saboda haka Ubangiji yana ba kowa, ya ba wannan, ya ba wannan. Amma arrizqul khas, arziki na musamman na halal da Allah yake ba mu wasu kuma ya hana wasu, wannan shi kuma wani abu ne daban. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah subhanahu wata'ala ya kira kanshi khairur raziqin, saboda shi yake azurta mumini, yake azurta kafiri, domin shi ne ubangijin su gaba ɗaya. Wasu mutane ba sa iya bambancewa tsakanin ar-rizqul 'am da ar-rizqul khas. Arziki na gaba ɗaya wanda yana daga cikin aikin rububiyarsa, kasancewar shi ya halicci halitta, zai ba su abin da zai sakar musu abin da za su ci su sha, ko mai kyau ko mara kyau, duk dai daga gare shi ne, shine rabbul alamin. Wannan muqtadar rububiyya ne, ba shi da alaka da yayi imani da Allah ko bai imani da Allah ba, ba shi da alaka da ya kyautata ko bai kyautata ba, ya aiki mai kyau ko bai aiki mai kyau ba, ba shi da alaka da wannan. To amma wasu saboda rashin bambancewa tsakanin wannan, har yakan kai wasu ma ga ilhadi, ce to in gaskiya ne akwai Allah, kuma Allah ya ce a bauta masa shi kadai, ayi kaza ayi kaza, ya aka yi ga wasu nan ba sa bauta masa, ba su yarda da shi ba, kuma ya ba su duniya? Wasu kuma gashi nan sun yarda da shi, sun yi imani da shi, gashi nan ana ta karkashe su, kuma sun rasa abin da za su ci. To sai ce da gaskiya ne, to da sai ya ba mu waɗannan mu'minan ya hana waɗancan kafiran. To kaga bai bambance tsakanin arzikin da yake al'am min muqtada rububiyyatihi da kuma abin da yake min lawazimul uluhiyya. Abin da yake min lawazimul uluhiyya, wannan shine na'imul akhirah, ni'imar lahira. Ni'imar lahira hadhihi min lawazim uluhiyyati. In ka bauta wa Allah yadda yake so, ka samu ni'imar lahira. In baka bauta masa ba, za ka same ta ba. Innal abrara lafi na'im. Mutanen da suka kyautata suka bi Allah, to suna cikin ni'ima. To wannan shine yake ƙarƙashin uluhiyarsa. Amma arziki da za a samu a nan duniya, to wannan yana ƙarƙashin rububiyarsa. Saboda haka sai ya ba kafiri ma fiye da yadda ya ba mumini. To kuma wannan yana daga cikin tamamin adlillahi azza wa jalla, yana da cikin tamamin adalcin Ubangiji. Ubangiji bai yi halitta haka nan ya watsar da su ba haka kawai. Shi yasa kafirin da aka zalunta in yi addu'a, sai Allah ya karɓi addu'arsa, ko da kuwa kafiri ne, ko da kuwa wanda ya zalunce shi musulmi ne. Li'anna hadha min lawazimi rububiyyatihi wa min adlihi wa min kamali adlihi. Yana cikin kamalar adalcin Ubangiji. Ba za a ce saboda kafiri ba ne to a zalunce shi, a cuce shi, a'a. Idan ka cuci kafiri ya daga hannu ya addu'a, sai Allah ya karɓa addu'arsa ba tare da ya duba addininsa ba, ko me yake bautawa, ko da bera yake bautawa ne za ka zalunce shi ya addu'a, sai Allah ya, don wannan adalcin Ubangiji ne a halittarsa. Allah yana adalci a halittarsa. Da wannan ne rayuwa za ta tsaya daidai. Idan babu adalci, to rayuwa ba za ta yiwu ba. Idan ya zanto dan kai kana mumini zaka wanda bai imani da kai da abin da kai imani da shi ba, za a zauna lafiya ba. Saboda haka kowa ya ga wani wanda ba akan addinin sai yake, sai ya kai masa farmaki. Shi ma a can ta ɓangaren sa, shi ma sai ya ce kai ma ba akan addinin sa kake ba, kai ma ba gaskiya kake ba. Saboda haka shi ma ya kawo maka farmaki. To ta ina za a zauna lafiya? Addini ba zai tsaya ba, rayuwa ba za ta tsaya ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake taimakon kafiri da aka zalunta, ya tsayar, ya tabbatar masa da adalcinsa, ko da kuwa kafiri ne wanda ya zalunce su ko mumini ne. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zanto qawwamina lillah, ku zanto masu tsayawa dan Allah, sannan masu shaida da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kiyayyar wasu ta hana ku yi musu adalci. Allah ce kada kiyayyar wasu ta hana ku yi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, shi adalci din shine kusa da takawa, shine kusa da bin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana tabbatarwa da kafiri adalcinsa, ko da kuwa rigiman nan tsakaninsa da mumini ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake tabbatar da adalcinsa har akan dabbobi, har akan dabba. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'uddunna al-huquq, ko lalle ku bayar da haƙoƙi, ko ila ahliha yawm al-qiyamati, lalle za ku bayar da haƙoƙi zuwa ga masu sura na gobe kiyama, hatta yuqala lishati al-jalha min ash-shati al-qarna, har sai ta kai an yi kisasi, an yi ramuwa ga dabbar da aka cire wa ƙaho daga wanda ta cire mata ƙaho. Saboda haka hatta dabbobi sai Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wato hisabi a tsakanin su ranar gobe kiyama, an ƙwato wa dabbar da aka cutar, an ƙwatan mata haƙƙinta. To kamar yadda Allah yake tabbatar da adalcinsa cikin dabbobi, to haka yake tabbatar da adalcinsa a cikin kafirai, ko da kuwa tsakanin kafiri ne da mumini. Haka nan Allah yake karɓa addu'ar wanda ya shiga matsuwa, ko da kafiri ne. Ko da kafiri ne, Ubangiji yakan karɓa addu'arsa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kafa wa kafirai hujja da wannan akan cewa shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Ya kafa musu hujja da rububiyarsa, karɓa wa kafiri addu'arsa idan ya shiga takuruwa bil lawazimi rububiyyati. Sifa ce ta rububiyar Allah subhanahu wata'ala. To tunda haka ne, me yasa suke bauta ma wani ba shi ba? Ce amman yujibu al-muttarra idza da'a wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Waye yake an samu wanda ya shiga matsuwa, ya yaye damuwa, ya yaye cutuwa, sannan ya sanya kuma maya a bayan ƙasa? Shin akwai wani abin bauta ba shi ba? Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Kaga Ubangiji subhanahu wataala yakan ansa addu'ar su duk da kafirai ne, yayin da suka shiga matsatsi, suka shiga tasko, suna cikin ruwa, igiyar ruwa ta taso, wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisin, igiyar ruwa ta kere su kamar manya-manyan duwatsu, sai su fara kiran Allah suna tsantsanta addini gare shi. Ba za su kirawo Lata da Uzza ba, za su kira wani gunki ba, sai su kirawo Allah, kuma sai Allah ya karɓi addu'ar su. Ce falamma najahum ila albarri, sai Allah ya karɓi addu'ar su ya kuma kuɓutar da su. Ashe kaga Allah yakan karɓi addu'ar kafirin da ya shiga matsuwa, ko da kuwa kafiri ne. Wannan bil lawazimi rububiyyati. Da haka ba za ka ce Ubangiji ya kyautata wa kafiri ba dan bai kyautata wa mumini ba, dan menene haka ta faru? Ce wanda ya nuna kenan abin da ake faɗa na imanin nan ba gaskiya ba ne. Ubangiji yana wannan, kuma shine ma'anar faɗarsa kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Dukkaninsu muna ba waɗannan, muna ba waɗannan daga kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Kyautar Ubangijinka ba a bar hanawa bace. Allah baya hana bayansa abin da ya niyyar basu. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi addu'a, yace wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yayin da Annabi Ibrahim yayi addu'a a Makka cewa Allah ya azurta wannan gari, ya sanya shi gari ne amintacce, kuma ya azurta ahalinsa daga amfanin itatuwa, kayan marmari iri-iri. Yace man amana billahi wal yawmil akhir, wanda yayi imani da Allah da ranar lahira. Annabi Ibrahim yayi addu'a Allah ya bayar da kayan marmari a wannan gari, ya sanya su ga waɗanda suke imani ranar lahira da Allah da ranar lahira. Ya takaita addu'ar ga mu'minai. Mai Allah ce qala wa man kafara, har ma wanda ya kafirta din.
Saboda haka amfanin da aka riƙa samu a Makka, Qurayshawa ai da shi suke ta tutiya, suka dinga morar wannan amfanin. Saboda haka ba wai lalle a nan duniya Ubangiji ya hana kafiri ba, sai in an je lahira ne a nan ne kafiri zai gane kuransa. Don haka kada ka tsammanin duk wani da Allah ya karɓi addu'arsa Allah ya yarda da shi. Ba alama ce ta yarda ba dan mutum ya yi addu'a Allah ya karɓi addu'arsa. Kada ka cewa duk wanda ya yi addu'a Allah ya karɓi addu'arsa Allah yana son sa, ko ya yarda da aikinsa. Allah yana karɓa addu'ar albar wal fajir, mutumin ƙwarai da na banza, mumini da kafiri, duk Allah yakan karɓa addu'ar su. Wannan yana daga cikin lawazim rububiyyati wa laysa bil lawazim uluhiyyati. Saboda ka bambance wannan shi zai sa ka fahimci ina kake, a ina kake dosa. Don haka da adalci rayuwar kafiri takan zama ta daidaita. Da adalci rayuwar kafiri takan daidaita kamar yadda rayuwar dabba takan daidaita, saboda adalci. Amma kuma lahirarsa ba za ta daidaita ba sai da musulunci. Da musulunci ne duniya da lahira takan miƙe ta daidaita gaba ɗaya. Gwargwadon inda aka samu naƙasu ta waya ta ɓangaren musulunci, akan samu karkata a cikin wannan rayuwa, ko ta duniya ko ta lahira. Haƙƙin da kafiri yake da shi akan mumini musulmi, ce a ce ga wani musulmi ya cutar da wani kafiri a nan duniya. To idan Allah subhanahu wata'ala bai gaggauto wa da biya kafirin nan haƙƙinsa a nan duniya ba ta hanyar ya saukar wa da bawansa mumini wata uquba, tana yiwa bayan ya cutar da shi, shi kuma Allah jarabe shi da wani abu, ya zama ne kafara ce ta cutar da wancan kafirin da ya yi, Allah ya jarabe shi da wata uquba. Ko shi kafirin Allah ya azurta shi da wani abu na arzikin duniya a nan duniya ya biya shi, shi kuma musulmin sai an je lahira Allah ya masa hisabi. An fahimci wannan? Tana yi wa musulmi ya cutar da kafiri, ya ci haƙƙinsa. Allah subhanahu wata'ala ya rama wa kafirin tun a nan duniya, ya jarrabi musulmin da wata uquba. Kaga ya biya kafirin, ba kare bin da mu. Ko kuma a ƙyale musulmin a nan, shi kafirin a bashi abin da zai ji daɗin rayuwar duniya a madadin cutar da shi da musulmin nan ya shi ko musulmin a bari sai an je lahira ranar gobe kiyama. To an je a yi me za a yi wa musulmin a can? A musulmi da musulmi aka je lahira, wani ya taɓa kayan wani, ya cutar da wani, me za a yi? Za a ɗauki hasanat ɗinsa a bama wanda ya cuta. To shin za a ɗauki hasanat ɗinsa ne a bawa kafiri? Ba za a ɗauki hasanat, amma za a rage masa hasanat ɗinsa. Amma ba kafirin za a ba ba. Domin kafirin ko shi yayi da kansa ba za a karɓa ba. Ina kuma a karɓo ta wani a bashi sai masa. Shi kansa in yayi ba karɓa za a yi ba. Saboda haka ba ta amfani shi ba.
Za a jibgo masa laifin arnan ba?
A'a, muna zuwa. Saboda haka ba za a ɗauki hasanat ɗin da aka rage wa musulmin ba a ba wa kafiri. Domin hasanat ɗin da aka karɓa daga wajen mumini sakamakon kyakkyawan aikinsa ne da ya yi a duniya. Aikin da idan da kafiri zai irinsa a duniya ba za a karɓa ba. To kaga irinsa ba zai masa amfani a lahira ba. Amma a shi muminin za a hana masa amfanuwa da wannan hasana ɗin. An fahimta? Don ya zama an biya shi wancan kafiri. Da abin da zai saukar masa a nan duniya na wata bala'i, na wata uquba, ko wani baƙin ciki, ko wani abin nan, duk yana daga cikin abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake ƙaddara wa bawansa, kamar yadda yake ƙaddara wa mumini, haka yake ƙaddara wa kafiri. Rashin lafiya, tsoro da sauransu. Yadda yake samun mumini, haka yake samun kafiri. A yadda kafiri zai yi tsawon rai, haka mumini zai iya tsawon rai. Yadda kafiri zai iya wato mutuwa da wuri, haka nan shi ma mumini zai iya mutuwa da wuri. Amma ba a yadda mutum ya zalunci wani ba saboda kafircinsa, kamar yadda ba a yadda mutum ya zalunci dabba ba.
Ba a yadda mutum ya zalunci dabba ba saboda tana dabba. Ga wadda ta shiga wuta saboda kyanwa, ta zalunci kyanwa ta shiga wuta. To saboda ba a yadda a zalunci dabba ba, a ƙona ta da ranta ko a azabtar da ita. Ta ma wannan idan bawaye a nan duniya, to a lahira Allah zai masa uquba akan wannan, kamar matar da ta shiga wuta saboda wannan. Amma wannan cutar da yayi da ita da yayi a nan duniya ba zai amfani dabba ba a lahira ai. Ba je lahira ba kuma a ce ita ma a bata ladansa. To da dabba da kafiri duk ɗaya ne, ce lahira ba wanda zai amfana da abin da aka yi masa na cutarwa a nan duniya. Idan kuma musulmi ne, wato kafiri ne ya cuci musulmi, aka je lahira, to kaga sai a kwaso sayyi'atin shi musulmin, sai a yaba wa kafirin, domin shi sayyi'at za ta amfane shi, munana ayyukan za su amfane shi, domin za su ƙara dulmiya shi, za su ƙara dulmiya shi cikin wuta. Allah ce wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yazlimun. Ba Allah bai zalunce su ba. Abinda Allah yayi na lalata ladansu a nan ba zalunta su yayi ba. Ya aje komai ne a gurbinsa, ya aje komai ne a matsayinsa, ya yi musu abin da ya dace da su ne, kuma su suka jawo wa kansu rasa amfanin wannan abu, domin su suka zalunci kansu, su suka rage wa kansu matsayin da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai ba su lada a kansa, shine imani. Suka sanya kansu inda bai dace su sanya kansu ba, kamar yadda Allah ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba su zalunce mu ba, kawunan su suka zalunta. Wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ba zai zalunce su ba. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah ba zai zalunci ba ko mun kankantarsa, ko da ƙwayar zarra ne. Saboda haka su ne ba su yi aikin su dan Allah ba, ba su yi shi dan Allah ba. Ko da kuwa sun yi ikhlasi lokacin da suka yi aikin, sun yi shi dan Allah, to sun gauraya aikin su kuma da shirka, sun kasance akwai kafirci tare da su. Ko dai sun yi saboda wani gunki, ko kuma sun yi saboda wata manufa ta duniya ko wani matsayi na duniya. Wannan shine daidai da abin da Allah ke cewa masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay wallahu dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce misalin waɗanda suka kafirta ayyukansu, masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafircewa ubangijinsu, a'maluhum karamadin, ayyukansu kamar toka ce, ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, wanda iska mai ƙarfi ta taso akan wannan toka, kana ga za ta batta? Ba za ta batta ba, za ta daidaita ta. Saboda haka babu wani abin da za su iya samun ladansa cikin abin da suka aikata. Wannan shine bata bata mai nisa. Don haka duk wanda ya wani aiki saboda duniya, to shikenan ladansa shine abin da zai samu a nan duniya, ba zai samu ladansa a lahira ba. Don haka ayyuka, manufa ta ƙarshe wadda aka yi aikin saboda ita, ita ce za ta tabbatar da nagartar wannan aikin ko rashin nagartarta. In dai manufa ta ƙarshe an yi dan Allah ne kuma da ikhlasi aka yi, to Allah zai ba da lada a kansa. Idan kuma an yi ne saboda wata manufa, to wannan manufar ita ce sakamakon aikin. Shine faɗar Allah subhanahu wataala, alladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimun. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Wanda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.